الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين, نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين, ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 24 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na yau nawa ne ga watan Bature? 18 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya a ƙarshen aya ta 83 cikin sura mai albarka, suratul Nisa. Yau za mu tashi kan ta gaba da ita, amma za mu maimaita ta dan mu ci gaba. Kafin haka akwai tambayoyi kamar guda biyu. Tambaya ta farko ba tambaya ba ce ba, faɗakarwa ce wani dan uwa ya mun dangane da ayar farko da muka fassara jiya. Faɗin Allah ta'ala, fal yuqatil fi sabilillahi allazina yashruna al-hayata ad-dunya bil akhirah wa man yuqatil fi sabilillahi fayuqtal aw yaghlib fa sawfa nu'tihi ajran 'azima. Wato a cikin fassara ta sai na fassara allazina a matsayin shine fa'ili, wanda yake kuskure ne. Allazina shine matsayin maf'ulan bihi mansub, wato fa'il din zamirun mustatirun jawazan, wanda yake yaudu ila almu'minin, ya ayyuhallazina amanu khudhu hidrakum fanfiru thubatin aw infiru jami'a. Sai zanto ma'anarsa fal yuqatilul mu'minun allazina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah. Lalle mu'minai su yaƙi waɗanda suke musanya rayuwar duniya da lahira. Wanda ya rubuto takarda ya faɗakar da ni, Allah saka masa da alkhairi. Saboda ko shakka babu abin da larabcin ayar ke nuna kenan, domin alba kamar yadda na faɗa tun a baya tana shiga cikin almatruk. An na buga misali da ulaika allazina ishtaraw dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Ma'ana dai allazina yashruna alhayata dunya bil akhirah, waɗanda suke sayan rayuwar duniya da lahira, ma'ana su bayar da lahira a madadin duniya, su gwammace gara duniya sama da lahira, su ne kafirai. To su ne waɗanda za a yaƙa. Ubangiji ta Allah yayi izini a yaƙe su, fal yuqatil, wa zai yaƙe su? Almu'minun. Sai dai lafazin almu'minun bai fita a zahiri ba, tunda ya riga ya gabata a can, ya ayyuhal ladzina amanu khudhu hidrakum. Sannan zai zo a gaba, allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah wallazina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut faqatilu awliya ash-shaytan inna kayda ash-shaytani kana da'ifa. Da haka wannan ya kyauta, Allah saka masa da alkhairi. Dan ma'anar da na bayar jiya kan bata dace da ayar ba, amma ta yanzu inda da muka faɗa ita ce ta dace da ayar. Wannan kuma tambaya ce aka rubuto dangane da shin ya halatta ma'aurata kafin su yi aure su je asibiti a gwada jininsu domin ko wani na ɗauke da wata cuta wadda take mai yaɗuwa ko wadda ake iya ɗaukanta ta hanyar jima'i? Ya halatta gwaji kafin a yi auren ko bai halatta ba? Ya halatta. Kalmar ya halatta ba ta nuna wajibi ko mustahabi, amma ya halatta. Abin nufi, idan miji ya zo neman ki da aure sai kika ce biki yadda ba, sai kun je an yi test a tabbatar baya da cuta iri kaza, iri cuta iri kaza, cuta iri kaza, irin wadda take mai saurin kisa ko wadda za ta iya haifar hatta yaran da za a haifa, ko kuma wadda ake ɗaukanta dama cikin hanyoyin ɗaukanta akwai jima'i. Sai kika ce sai an je an yi test, baki laifi ba. Ko kai kace sai an je an yi test, ba kai laifi ba. Ciki duk wanda ya ce shi bai yadda ba ya aure har sai an yi haka, bai laifi ba. Illa iyaka idan kin san cewa garau kike, wannan ba zai dame ki ba, sai a je a jarraba. Kai ma idan ka san garau kake, wannan ba zai dame ka ba, sai a je a jarraba. Ina fata an fahimta. Wanda ko dama ya san cewa akwai alamar tambaya a kansa, saboda yawo gare shi kamar ya ci kafar kare, ya je nan, ya je nan, ya je nan, to kaga ba zai yadda ba a jarraba, dan saboda yana jin tsoron kar fallasa ta same shi. Babu wani laifi. Amma idan ma'aurata suka ce a'a, su sun dogara ga Allah za su je su yi, ba ruwan su, kuma me zai faru ya faru, wannan ba wanda ya ce musu sun yi haramu. Amma daga baya kar wanda ya kuka da kowa kuma idan wani abu ya faru. Ina jin duk su gamsu su. Akwai abin nan littafi na Tuhfatul Arus na Sheikh Mahmud Mahdi al-Istanbuli. An buga littafin, ban sani ba ko bugu na farko ne ko na biyu, a shekarar 1988. Tun a wannan lokacin ya rubuta wannan matsala. Shekara nawa kenan baya? Kusan shekaru 15 kenan baya. Amma shi ya ma fito ta ba ta hanyar kawai gwajin jini ba. Shi a wannan lokacin ya mayar da hankali da eto akwai abin da ya shafi jini din da ya magana a kai, kamar abin da ya shafi cuta na sickle cell. Idan tunda akwai wato ainihin jinin mutane a cikin hawa-hawa ne ko aji-aji ne, akwai waɗanda suke yan ajin AA ne wanda yake normal kenan da ya kamata ɗan adam ya samu, akwai mai AS wanda yake shi kariya ne, akwai kuma mai SS wanda wannan kowa san sickle cell din ne. Idan ya kasance namiji mai AA, kaga shi zai iya auren wato ainihin mai AS, kuma yaran su ba abin da zai faru bi iznihi ta'ala. Amma idan ya kasance ita AS, PAS, to akwai yiwuwar kamuwar wani adadi na 'ya'yansu da wannan cuta bayan haihuwa biyu, kila a ta uku a samu, kila a ta huɗu, kila wani abu makamancin haka, kamar yadda likitoci suke yin bayani, dan su ne ahalar zikiri. Ba na so in yalwata da yawa tunda ba tafsiri ba ne, ko ba haka ba? Ibn Hajar yake cewa man takallama fi ghairi fannihi ata bil ajaib, wanda duk yayi ƙoƙarin zai yalwata harshe cikin abin da ba shi ne fanninsa ba, to zai kawo abin mamaki. To amma abin da na faɗa wannan sama sama ne, ko ba haka ba? To kaga idan ya kasance ita AS, PAS, akwai yiwuwar ƴaƴansu bayan haihuwa biyu ta uku ya kasance an samu mai cuta na sikila, to kaga akwai matsala wannan, wanda cuta ce wanda take sa yaro ya tsamure ya kanjame, sannan kuma hana yaro girma ko na makamancin haka. Gudun wannan, idan aka auna jini sai ya kasance hakan ya bayyana, suka ce ba za su yi aure ba, ba su laifi ba. Idan suka ce kuma za su yi, a kuma ba su laifi ba, tunda ilimi ya riga tabbatar akwai wannan. To shi Mahmud Istanbuli kuma ya sake magana kan wani ɓangare na biyu. Littafin cikin harshen Larabci ya rubuta shi, don haka wajen kusantar iyali, wato ko da sun sadu da mace, mani ya fita daga jikinsu, adadin ƙwayoyi na halittar digon mani da ake buƙata su ba su da shi mai yawa wanda zai iya sa a samu juna biyu. Ina fata an fahimta. Adadin da yake fita daga jikinsu ba yadda yawan da ake da buƙata wajen a samu juna biyu. To sai aka samu wani yana da wannan matsala, sai mace ta ce ba za ta aure shi ba don wannan, dan idan dan shi ba za a haihu, kaga ba ta yi laifi ba. Ko a samu ma shi ba karare ne baya haihuwa, ko a samu ita ƙwayoyinta gaba ɗaya matattu ne ma ba yadda za a ci haihu. Ina fata an fahimta. Da haka sai ce shi ba zai aure ta ba tun da yana son haihuwa, bai laifi. Wannan shine dai hikimomin da ke sa a iya yin gwaji. Idan bayan an yi gwajin sai ka tarar mace tana da cuta iri kaza, tana da cuta iri kaza, ko ma tana ɗauke da ƙwayoyi na HIV, virus na HIV, duk da haka sai kace sai ka dogara ga Allah, ba wanda zai ce maka dan me. Amma idan ka mutu, mu dai ba za mu ce ka yi shahada ba, dan ba a filin yaki ka mutu ba, ba ka cikin waɗanda manzon Allah ya lissafa da sauransu. Amma kai ne kaga dama kace za ka shiga haka, ba wanda zai hana ka, sai ka je ka yi. Ko ke mijin da zaki aura ya zanto haka, shikenan. Kuma a gaskiya, kamar yadda na faɗa jiya a cikin qiyamul layl, yaɗuwar wannan ƙwayar abin nan din ƙwayoyin da suke haifar da AIDS, wato na HIV, yayi yawa matuƙa ƙwarai. Yanzu kusan dukkan wanda ya je bincike a asibiti wurin da ake gwada jinin mutane zai samu cewa galibi cikin kowane mutum 10 za ka samu mutum uku ko huɗu suna da cikin maza da saboda babbar musibar da ake ciki ta yawa ƙwarai da gaske. Da haka irin wannan yanayi, idan mutum ya ce ba zai aure ba, a'a, ce ba za su yi aure ba sai an yi gwaji, ni ban ga laifin ba. Kaga yan su Kirista tun haka suke, ba yanda za a ɗaura aure mutane a coci sai an yi musu test an tabbatar, ko ba su za a ba result ba, ba da za a je a kaiwa da ya gani shi kenan zai ce za su yi aure ko ba za su yi aure ba. Ina fata an fahimta. Dan ma kana ce je a yi maka test kawo, sai mutum ya je sai test ɗin da kuɗin sa, ya sai result ɗin da kuɗin sa, tunda akwai rashin gaskiya a Najeriya yayi yawa. A rubuta cewa lafiya yake, baya ɗauke da komai, kuma ƙarshe na ɗauke da cuta. Ya zo ko ya cuce ta, ko kuma ita cuce kuma ta cuce. Dan haka dai ya halatta a yi wannan gwaji. Kalmar ya halatta ba ta nuna wajib. Kar wani ya je ya ce na ce dole sai an yi, cewa ne ya halatta. Ma'ana idan ma'aurata suka ce za su yi, babu wani sako, ba su saba wa Allah ba, ba su saba wa manzon Allah ba. Idan suka ce su ba za su yi ba, haka za su yi kayan su, ba za mu hana su. Ina fata an fahimta. Allah ya taimaka mana. Za mu tashi kan ayar wa idza ja'ahum amrun min al-amn.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به، ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم، ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Ubangiji ce wa idza ja'ahum amrun min al-amn, idan wani labari ya zo musu wanda ya shafi al'amnu, zaman lafiya, aw al-khawf, ko tsoro da firgici, aza'u sai su ƙoƙarin yaɗa shi. Akwai mutane da suke da irin wannan halayyar da sun ji labari ba sa iya tsayawa su tantance gaske ko rashin gaskiyar abu sai su yaɗa shi. Sawa'un labari ne na zaman lafiya ko labari ne wanda ya shafi firgici da zaman tsoro. Aza'u bihi, kalmar aza'u bihi akan ce aza'uhu, akan ce aza'u bihi, duk kowanne yayi. Wato lafazin aza'a ya ta'adda bi nafsihi wa ya ta'adda bil ba a cikin harshen larabci. Ubangiji ce walau radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la alimahu allazina yastanbitunahu minhum. Walau radduhu ila rasul, lokacin da suka ji labarin, sawa'un na zaman lafiya ne ko na rikici da firgici da tsoro, inda a ce sun maishe shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wa ila ulil amri minhum, kuma inda a ce za su mayar da shi zuwa ga majibinta lamarin su wanda suka tsara su tunani da hangen nesa, ma'ana manzon Allah a lokacin rayuwarsa, shugabanninsu waɗanda ake dogaro da ra'ayinsu a lokacin da manzon Allah ba shi nan, inda za su mayar da al'amari zuwa gare su, la'alimahu allazina yastanbitunahu minhum, da waɗanda Allah ke baiwa baiwar gane labarin da sun san me labarin ya kunsa, ko wace gaba ce ya kamata mutane su sani, menene bai kamata mutane su sani ba, sannan menene na gaskiya, menene kuma na ƙarya. Wannan duk ƙarin bayani ne akan abin da na faɗa jiya. Wato ayar na nuna zargi ga dukkan mutumin da ya ji labari, kowane irin labari ne, baya tsaye bincike sai zai yaɗa. Mu kun san ya tabbata cikin hadisi wanda mun karanta a fassarar waɗansu ayoyi a baya, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna Allah yarda lakum salatan wa yakrahu lakum salatan. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yarda muku ababe guda uku, ya ki muku ababe guda uku. Ababe guda uku da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yarda muku su, anta atasmu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayan, kada ku rarrabu. Ku riƙe alqur'ani, ku yi aiki da shi, ku fahimce shi, kada ku rarrabu. Abu na biyu, an ta'buduhu wahdahu wa la tushriku bihi shay'an. Ku bauta ma Allah shi kadai ba tare da kun hada shi da wani ba. Abu na uku, wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum. Ku yi nasiha ga dukkan mutumin da Allah ya baiwa shugabanci, ma'ana ku faɗa masa abin da yake gaskiya kuma ta hanyar da zai iya fahimta ya iya ganewa. Sannan in ya kawo dokokin da suka dace da daidai da adalci, ku taimake shi akai. In ya kawo dokokin da ba na daidai ba, ku yi ƙoƙarin faɗakar da shi don ya canza ya gyara. Wannan shine nasiha. Kaga waɗannan ababe guda uku kenan: bautar Allah shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani ba, riko da igiyar Allah gaba ɗaya, sannan kuma nasiha wa shugabanni. Sannan ababe guda uku da Allah ya ki baya son mu yi shine yakrahu lakum qila wa qala, jita jita, da ka ji labari ka je ka, da ka ji labari ka je ka, wa kasrata su'al, da yawan tambaya cikin abin da baya da fa'ida ko amfani, wa ida'atul mal, da kuma wulakantar da dukiya, shine kashe ta ba ta hanyar da ta dace ba a shari'a. Waɗannan ababai Allah ya ki muku, da haka ya ɗauki shi baya da amfani. Kuma da haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce ya isi mutum ya zama tataccen makareci matuƙar duk abin da ya ji labari sai ya faɗa. To idan ka gan shi ka ce masa sunansa makareci, baka yi laifi ba. A ce duk abin da ka ji labari, kana zauna a wannan majalisi, kana zauna a wancan falo, sai ka ji labari, karkarwa kake yi, harshen kana karkarwa, bari kai ma ka fita ka je ka fesa ka faɗa, to za ka zama tataccen makareci. Haka manzo Allah ya bayyana cikin hadisi. Da haka dole idan mutum ya ji labari ya yi taka tsantsan kafin ya ko an ce a kaza, ko a ina ne aka faɗa, ko a wani majalisi ne, ka bi taka tsantsan kafin ka faɗa, amma ba haka ba sai mutum ya je ya karya. Ina fata an fahimta. Ko manzo sallallahu alaihi ya faɗa cikin hadisi, ya ce dukkan wanda ya kawo labari wanda yana tsammanin labarin ƙarya ne, bai kama bincike ya gano gaskiya ko ƙaryar ba, kawai yana ji shi ma sai je ya faɗa, ya ce to shi ma ya zama ɗaya daga cikin maƙaryata. Haka manzo Allah ya bayyana cikin hadisi.
A taƙaice kaga wannan aya da waɗancan hadisai na nuna mana ladabin al'umma na zamantakewar su jama'a shine kame baki. Dukkan wani labari da kaji ko na farin ciki ne, kar kai saurin yadawa, dan kila zanto ƙarya ne ko bai kai faɗin haka bai da kaje ka faɗa. In ma na damuwa ne da kake ciki, kar kai saurin yadawa, dan kila zanto ƙarya ne ko bai kai faɗin yadda kai kaje ka faɗa. Kuma ya kamata da an ji wani abu na firgici da razani, sai a nemi su wane ne masu hankali da tunani da hangen nesa a faɗa musu ga fa abin da muke jin ana yadawa a gari, wata matsaya ya kamata su ɗauka a matsayin mu na kaza. Sai mutane su nemi masanan cikin su, malaman cikin su, masu tsoron Allah cikin su, dattijan cikin su, masana ya kamata cikin su. A madadin kawai duk wanda ya ji ya yaɗa wannan ya yaɗa wannan, sai barna ta faru a banka. Ubangiji ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan fadalan Allah akan ku ba da rahmarsa, lattaba'tum shaytan, da kun bi shaytan illa qalila, dan kadan ne daga cikin ku. Lafazin illa qalila waɗansu suka ce yana da alaka ne da aza'u bihi, ma'ana wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf aza'u bihi illa qalila. Idan har suka ji wani labari na zaman lafiya ko na firgici da zaman tsartsar, ya ɗaki sai kaɗan ne wanda ba sa yaɗa. Shi ne ma'anar illa qalilan cikin. Waɗansu malaman suka ce a'a, yana da alaƙa ne da walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbitunahu minhum illa qalil. Inda za su mayar da al'amarin zuwa ga annabi ko zuwa ga majibinta lamarin su kafin su yada, to da su masana sun gane makamar labarin, sai ɗan kaɗan ne abin da zai koya a gare su wanda ba za su iya ganewa ba, dan ba komai za su iya sani. Waɗansu malaman suka ce yana da alaka ne da jumlar ƙarshe, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan fadlan Allah da rahmarsa ba gare ku, lattabatu shaytan, da kun bi shaytan illa qalilan, sai dai ɗan kaɗan ne daga cikin ku waɗanda wato ainihin shaytan ɗin ba za su bi shi ba. Ma'ana idan an kwatanta da ko kuma sai ɗan kaɗan ne daga cikin ku waɗanda wato ainihin rahamar Ubangiji ta Allah za ta riske su kan waɗanda ba za su bi shaytan ba, ko kuma waɗanda za su kauce sai sun bi shaytan duk daga falala ɗin ta Ubangiji ga rahama, amma kuma sai sun bi shi, sai ‘yan kaɗan ne daga cikin ku. To idan an ce sai ‘yan kaɗan ne daga cikin ku, ma'ana ana nufin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda za su zame su samu kurakurai a cikin su ko wata gajiyawa irin ta bil adama, ‘yan kaɗan ne idan an kwatanta da waɗanda suke tsaye akan tafarki na daidai da gaske. Sannan ko da su wanda suka yi kurakuran ko suka yi ayyuka wanda yake ba daidai ba, idan an kwatanta da ayyukansu na daidai da kuma ayyukansu na kuskure da barna, ayyukan nasu na daidai din sun fi yawa, ayyukan su wanda yake na kuskure shi ya fi zama ɗan kaɗan ɗin. Shine la tabatu bi illa qalila, tunda dai ko ba ma'asumi ba ne ba za a samu gajiyawa ta cikin. Ina fata an fahimta. Ina jin wannan bayanin ya ƙara fito da ma'anar sama da yadda muka bar ayar ajiya. Sannan kuma wani abu na ƙarshe da za mu rufe da shi a ayar shine wannan aya ta sauka ne a daidai lokacin da aka yaɗa jikin jikin cewa manzon Allah ya saki iyalinsa. Haka kawai aka ce manzon Allah ya saki iyalinsa. Sai jama'a suka yaɗa jikin jikin har cikin garin Madina. Umar dan Khattab na gida hankalin sa ya tashi. Wani sahabi ya zo ya masa sallama. Yace fito saurin ne ka fito, ya ce me ya faru ne? An yi kaza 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 ne. Yace ai musibar ta fi wannan girma. An kawo wa musulmi hari ne? Yace ai musibar ta fi wannan girma. Kaza da kaza da kaza. Yace a'a, ai kaji kaji wai manzon Allah ya saki iyali. Umar dan Khattab ya fito tunda ai isa tana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zai faranta masa rai ba ce tana ɗaya daga cikin waɗannan manzon Allah ya saki. Da haka ya je mutane sun taru a masallaci, manzon Allah na zaune a cikin gida shi da iyalin. Kowa ya zo an hana shi. Sayyidina Abubakar ya zo, manzon Allah ya ce a bashi izini. Sayyidina Umar ya zo, manzo Allah ya ce a bashi izini shiga. Sauran kuma kowa na waje. Sai da suka je cikin gida suka bincika, sai suka samu ashe matan annabi ne suka tsare shi suna jaɗi ja da shi akan harkar kuɗin ce. Kuɗin ce fa dai yayi kaɗan. Ba wai saki ne ba. Akan harkar kuɗin ce. Kaga shi ne khatamun nabiyyi da imamul mursalin. Amma an tsare shi ana tattauna akan wannan. Da kyar aka tafka aka tafka aka samu sulhu. Umar ɗan Khattab sai ya fito ya leko waje. Yace ya ku jama'a ku saurara ku ji, ba wai saki ne ba. Akan harkar kuɗin ce. Kaga shi ne khatamun nabiyyi da imamul mursalin. Amma an tsare shi ana tattauna akan wannan. Da kyar aka tafka aka tafka aka samu sulhu. Umar ɗan Khattab sai ya fito ya leko waje. Yace ya ku jama'a ku saurara ku ji, ina tabbatar muku da cewa matan manzon Allah suna nan daren bai sake su ba, wanda ya ce ya sake su ƙarya ne, ba haka labarin yake ba. Sai kuma wannan aya ta tufa wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bihi, take zargin wanda suka yada wannan jiki. Ina fata an fahimta. Aya ta gaba.
وقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين، عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا، والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا.
Ubangiji ce faqatil fi sabilillah, kai yaki domin yaɗa kalmar Allah a ban kasa. La tukallafu illa nafsak, ba a ɗora maka nauyin tilasta kowa ba sai kanka, sai kan tilasta ka, sauran kuma ka faɗa musu, wanda yake so ya biyo ka, wanda ya zauna a gida ba zai cutar da kai ba, ka tafi da adadin wanda ka samu ko mika ɗan ɗinsu za ku ci. Allah na zaburar da manzo sallallahu alaihi wa sallam wajen jihadi. Fa qatilu fi sabilillah la tukallafu illa nafsak wa harridul mu'minin, sannan ka zaburar da mummunai, ka kwadaitar da su falalar da ke cikin jihadi, ka kwadaitar da su falala da ke cikin mutuwa a wajen yaki. Ubangiji ta'ala ya faɗa a wani wurin da yake harridul mu'minina a nan bai faɗa akan me za a zaburar da su ba, amma a cikin suratul Anfal ya ce ya ayyuhan nabiyyu harridul mu'minina 'alal qital, ka zaburar da mummunai wajen yaki dan yaɗa kalmar Allah a banka. An fahimta ko? Manzo sallallahu alaihi wa sallam kuwa ya bi salo daban-daban wajen faɗakar da su, wajen zaburar da su, dan bayyana falalan mutuwa a wajen yaki da falalan aljihad fi sabilillah. Ya faɗi hadisai masu ɗumbin yawa, waɗansu mun karanta su cikin tafsirin suratul Ali Imran lokacin da muke ciki, kamar hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke cewa a cikin aljanna akwai daraja ɗaya ɗaya har guda 100, tsakanin kowace daraja da ‘yar uwarta kamar tsakanin sama da ƙasa. Darajar nan guda 100 Ubangiji ta'ala ya tanade su ne lil mujahidin fi sabilillah, ga masu jihadi. Hawa ɗaya ɗaya har guda 100, kowane hawa tsakanin sa da ɗan uwansa kamar faɗin da ke tsakanin sama da ƙasa. Kaga wannan ai zaburarwa ne, faɗakarwa ne. An fita filin yaƙi, ga kafirai can sun taru, ga musulmai a nan gurin. Manzo Allah ce ku yi gaggawa ku zabura zuwa ga aljanna, ita ce faɗin ta shine faɗin sammai da ƙasa. Ɗaya daga cikin su ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu menene tsakani na da shiga aljanna din? Yace tsakaninka da shiga da ita shine numfashin da kake, in ka daina numfashi ka shiga. Da dabino a hannunsa yana ci na guzuri, ya ga ya ƙara su dabinai guda uku ɓata lokaci ne, sai ya watsar ko ya shiga cikin abokan adawa. Ya kashe a kashe shi har sai da ya shahada. To kaga shine harrul mu'minina alal qital. Nan gurin wa safat fi sabilillah la tukallafu illa nafsak wa harridul mu'minin asallahu an yakuffa ba'sa allazina kafaru. Lalle Ubangiji ta'ala zai kawar da cutarwar waɗanda suka kafirta. Ma'ana dukkan wani shiri da za su yi maka da tanadi da za su yi maka na su illata ka ko su lahanta sai da sabanka, Allah zai iyar da wannan, zai kawar da wannan. Wallahu ashaddu ba'san, Ubangiji ta'ala shine mafi tsananin ƙarfi, wa ashaddu tankila, sannan Ubangiji shine mai mafi tsananin ukuba, wato mai yin azaba ta sakamako ga waɗanda suka kafirce. Allah ce man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha. Man yashfa shafa'atan hasana, dukkan wanda ya alfarma kyakkyawar alfarma, yakul lahu nasibun minha, to zai kasance yana da rabo na lada sakamakon alfarman nan da yawa wane ko suwa ne. Wa man yashfa shafa'atan sayyi'a, dukkan wanda ya alfarma mummuna, yakul lahu kiflun minha, to zai samu rabo na na zunubi sakamakon mummunan alfarma da yi wa wani, ya wuce gaba dan a tabbatar masa haƙƙin da ba na shi ba. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, Ubangiji ta'ala mai iko ne akan kowane irin abu, babu abin da ke gagara. Wannan aya tana daga cikin ayoyin da suke nuna muhimmancin abin da ake kira alwasata. Alwasata shine shiga tsakani. Shiga tsakani dan tabbatarwa da wani wata maslaha a wurin wani, tabbatarwa da wani wata buƙata a wurin wani. Wani na neman makaranta, gashi yana da requirement din da ya kamata a ɗauke shi a jami'a, amma kuma ba ya da wanda ya sani a wajen, sai ka shiga tsakani ka sa baki sai ya samu admission. Wani na neman aiki, Yana da qualification mai kyau na ɗauke shi akan wannan aikin, amma ba ya da sanayya a ma'aikatar, sai ka bi ka yi amfani da sanayyar ka shiga tsakiya don a ɗauke shi. Wannan shine shafa'atan hasan, wato alfarma kyakkyawa ke, ko shiga tsakani mai kyau, domin lafazin shafa'a yana nufin alwasata, shiga tsakani. Ka shiga tsakanin mai neman makaranta da hukumar makaranta, ka shiga tsakanin mai neman aiki da hukumar da yake neman aiki a wurinta, ka shiga tsakanin mai neman aure da family din da yake neman aure din a wajensu. Kila ba dan ka shiga ba da ba za a bashi ba, ya cancanta amma su ba su san ya cancanta ba, ko ya cancanta amma akwai waɗansu masu cancanta irin tashi kuma ɗaya kawai ake buƙata, sai ka sa baki sai aka ɗauke shi aiki ko makaranta ko aka bashi aure ko dukkan wani abu na duniya mai amfani, to wannan kana da lada a wajen Allah maɗaukaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan fito da wani abu ya so ya ba wani kyauta, sai ya ajiye shi ya ba shi kyauta da gangan. Sai ya ce wai ba za ku sa baki ba ku ce in ba wani? Sai me ya amfanin mu sa baki mu ce ka ba wani tunda dama kayan niyya? Sai ce a'a, isfa'u tu'jaru, cewa a ba wani sai ku samu lada, ni dama idan na bayar ina da lada, amma sa baki a baya wani kai ma kuma ka samu lada. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son ya kasance shi ya taƙaita da ladan, yana son alkhairin ya game kowa. Kaga wannan wani abu ne mai matuƙar muhimmanci a cikin rayuwa. Baya tallafa maka wani irin abu, amma sai da yau mutane ba sa yin wannan, in dai har zan wuce ma gaba ka samu makaranta ko ka samu aiki ko ka samu kaza, sai da kana neman wani abu a wurin mutum wanda ka nemi lada a wajen Allah madaukakin sarki shine lada zaka samu cikakke. To haka kuma inda zaka yi kishiyar haka, ka shiga tsakani dan saboda ɓata al'amura, bai cancanta a bashi ba ka ce a bashi. Ina fata mun fahimta. Ko mutum ya yi laifi an kama shi, za a zartar da doka da ta dace da mai irin wannan laifin a kansa, sai ka shiga tsakani cewa a ƙyale shi, ya zama shafa'atan sayyi'a, wasata mummuna, shiga tsakani mummuna. Idan har kai haka to zunubi gare ka a wajen Allah madaukakin sarki. Duk wanda kace a bashi abin da bai cancanta ba, a bashi abin da ba haƙƙinsa ba, wanda ba dan kai ba da ba za a bashi ba, sai aka bashi, kaga zalunci aka yi, to kana da kaso na zunubi sakamakon shiga tsakanin da kai. Dukkan mutumin da ya dace a yi masa hukuma iri kaza, a yi masa horo iri kaza, dan yayi laifi iri kaza, sai ka je ka shiga tsakiyar ka ce a ƙyale shi a masa wannan horon. Shiga tsakiyar nan da kai kana da zunubi. Ka ƙyale a hora shi, ka ƙyale a lallasa shi, daga baya sai ka zo kai masa jaje, wajen jaje kai masa wa'azi. In ma kyauta za ka bashi sai ka bashi, bayan an hora shi, bayan an tasa shi, ya ji jiki, sannan sai kai haka. Amma me ya amfanin yayi laifi sai ka je ka ce abin nan, ko ka ba da kati, ko ka yi waya, ko ka ce kaza, ai a sake shi namu ne. Naku ne ko suwa bayan ya saba Allah ya saba manzon Allah. Kuna sanu da labarin bakwareshiyar da zai sata, bakwareshiya ce yar dangi, zurriya, dan daga shi dai tana da dangantaka kenan da annabi tunda manzon Allah bakwareshiya. Kai sata ana ganin yar manya ce, yar dangi ce, sai aka ce to ko a yanke mata hannu ko ba za a yanke ba. Ya kamata a tuntuɓi manzon Allah a ji ko za a yi wani afuwa da rangwame a ƙyale. Sai aka ce to waye zai je wa manzon Allah irin wannan gangancin magana? A nemo wanda ake ganin yana da fada, sai aka ce a nemo Usama ibn Zaid, al-Hibb bin al-Hibbi. Aka je aka nemo Usama ibn Zaid cewa ya kamata ka je cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana, wannan matar a ƙyale ta, a yafe sai dai nan gaba tun da ilmin ya. Aka zuwa, ana zuwa aka je aka faɗa manzon Allah, sai ya daga kai ya kalli Usama ya ce a tashfa'u fi haddin min hududillah? Yanzu kuke ku shiga tsakiya dangane da wani haddi, doka, punishment da Ubangiji ta ala ya tanadi ai ga mai laifi iri kaza ka ce kar ayi. Yace waɗanda suke kafin ku sun halaka, li'annahum kanu idza saraqa fihim ad-da'if taraku, idza saraqa fihim ash-sharif taraku, wa idza saraqa fihim ad-da'if aqamu alayhi al-hadd. Yace waɗanda suke kafin ku sun halaka domin idan manya suka yi laifi ko ƴaƴan manya suka yi laifi sai a ƙyale su, a ce ai dan wane ne, ai jikan wane ne, ai kanin matar wane ne, ai wane ne, wane ne, wane ne, sai a ƙyale su. Amma idan wanda suke na ƙasa marasa galihu suka yi, a kamo alaihi alhad, sai a tsayar da doka a kan. Sai manzo Allah ke cewa wallahi waimullahi, ina rantsuwa da Allah, law anna Fatimata binta Muhammadin sarakat laqata Muhammadun yada. Yace ina rantsuwa da Allah, da Fatima yar gidan Muhammad za ta yi sata, da Muhammad da kansa zai yanke mata. Usama dole ya juya ya dole sai da aka yanke hannun wannan. Wannan ita ce gwamnatin adalci abin buga misali, hukunci na nan a duniya. In dai ana son ƙasa ta samu cikakken tsaro, ta samu cikakken zaman lafiya, to dukkan wanda ya laifi kar a saurara masa. Amma.
Amma kaga a Najeriya ba haka ake ba. Idan mutum aikata kaza, yayi sata, yayi sata, miliyoyin kuɗi suka bata, aka kama shi, aka suka masa terere, kowa ya ji, abinda za a masa shine sai a cire shi daga wannan ma'aikatar. Wai nan gurin tunda an gane a nan gurin sai a cire shi, sai a kai shi kuma inda ba za a kama shi ba, a ce a tatso duk hannunsa. Sannan bayan an tatso dukiyar jama'a da suka wanta a hannun, dukkan kaddaro sayar, an mayar abin zuwa ga treasury na gwamnati. To kuma menene hukuncin wanda ya yi irin wannan laifin? A yi masa shi. To wannan shine zai hana wani ya yi. Amma masa transfer, ko a ce an tafi shi, wani kuma a ce an masa murabus, entitlement ɗin shi na ma'aikaci, murabus ɗin dole a kansa, ba ma dismissing ɗin shi ake. To haka ake a Najeriya. To da haka shi yasa sai sata ta samu gindin zama, sai ta samu gindin zama, saboda mai ba a kwatanta adalci a cikin rayuwa. Tsaya an ce sai an yi kaza, wanda ke da ƙaramin ƙarfi ne abin yi ta. Mun dare ko su buga waya ko su yi kaza, shi kenan sai a ƙyale shi. Kuma shi ne alamomi na rushewar kowace al'umma. Kuma haka yake kaddara mata ta yi ta fuskar amarna mutrafiha fa fas qawl naha tadmira wa kam ahlakna min al-qurun iran basira. Haka Allah madaukakin sarki ke. To al'umma ta kusa lalacewa kenan, ta kusa rushewa, har farfado da al'amura suna ƙoƙarin gyarawa ko yaya inda ana cikin mutane, to sai su zantowa al'umma su ne garkuwarta daga sai Allah ya
وإذا حييتم فحيوا أو ردوها كان على كل شيء. الله لا إله ليجمعن القيامة لا ريب من أصدق من الله.
Idan an gai to ku mayar da martani kuma aurudduha ko.
Amma idan wanda suke na ƙasa marasa galihu suka yi, a kamo alaihi hajji, a tsayar da doka akan. Ko manzo Allah ke cewa wallahi wai mullahi ina rantsuwa da Allah, law anna Fatimata binta Muhammadin sarqat laqata Muhammadun yada. Yace ina rantsuwa da Allah, da Fatima Muhammad za ta yi sata, da Muhammad da kansa zai yanke mata. Sama dole ya juya, dole sai da aka yanke hannu wannan matar ba ƙyale. Wannan ita ce gwamnatin adalci abin buga misali, hukunci na adalci abin buga misali kenan a duniya. In dai ana son kasa ta samu cikakken tsaro, ta samu cikakken zaman lafiya, to dukkan wanda ya laifi kar a saurara masa. Amma kaga a Najeriya ba haka ake ba. Idan mutum aka ajiye shi a ma'aikata kaza, yayi sata, yayi sata, miliyoyin kuɗi suka bata, aka kama shi, aka buga a jarida, yan jarida suka masa terere, kowa ya ji, abin da za a yi masa shine sai a cire shi daga wannan ma'aikatar, sai a kai shi kuma wata. To wai nan gurin tunda an gane a nan gurin sai a cire shi, sai a kai shi kuma inda ba a gane ba. Ba za kuma a ce a tatso dukiyar jama'a da ta salwanta a hannunsa. Sannan bayan an tatso dukiyar jama'a da ta salwanta a hannunsa, dukkan kaddarorin ma in za a sayar a sayar, an mayar abin zuwa ga treasury na gwamnati. To kuma menene hukuncin wanda ya yi irin wannan laifin? Masa shi, to wannan shine zai hana wani yayi. Amma shi kenan sai a cire shi daga nan, ko sai a masa transfer, ko a ce an tafi shi, wani kuma a ce an masa murabus din dole. Kaga har yanzu yana da entitlement din shi na ma'aikaci, murabus din dole a kansa, ba ma dismissing din shi ake. To haka ake a Najeriya. To da haka sai sata ta samu gindin zama, sai rashin gaskiya da rashin adalci ya samu gindin zama, saboda me ba a kwatanta adalci a cikin in ka ga ana doka, in ka ga an tsaya an ce sai an yi kaza, wanda yake mai ƙaramin ƙarfi ne abin yi.
Amma mai babban ƙarfi kan akwai waɗanda za su yi magana cikin duhun dare ko su buga waya ko su yi kaza, shi kenan sai a ƙyale. To wannan shine mabuɗin halaka na kowace al'umma, kuma shine alamomi na rushewar kowace al'umma. Idan Allah madaukakin sarki ya nufin rusa al'umma, haka yake kaddara masa ta yi ta fuskar kaddarawa. Wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna muta fa fasaqu fiha fa haqqa 'alayha alqawl fa dammarnaha tadmira wa kam ahlakna min alqurun min ba'di Nuh wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Haka Allah madaukakin sarki ke tsarawa a cikin rayuwa. Mutakar shugabanni za su yi haka, to al'umma ta kusa lalacewa kenan, ta kusa rushewa, har sai an samu waɗanda za su zo suna ƙoƙarin farfaɗo da al'amura, suna ƙoƙarin gyarawa. Ko yaya in dai ana samun gyara, ana samun masu salaha a cikin mutane, to sai su zan cewa al'umma su ne garkuwarta daga faɗawa cikin halaka. Allah ya tsare. Sai Allah ya tsare.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Ubangiji ce wa idza uyitum bi tahiyya, idan an gaishe ku da wata gaisuwa, fa hayyu bi ahsana minha, to ku mayar da martani kuma ku yi gaisuwa din bi ahsana minha da wata kyau, aw rudduha, ko ku mayar da daidai irin gaisuwar da aka yi. Nuna mana a aikace yayin da aka ce maka assalamu alaikum, to kai in za ka yi wadda ta fita sai ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. In kuma za ka yi daidai da ita sai ka ce wa alaikum assalam. Idan ko aka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, to idan za ka yi wadda ta fita sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In ko za ka mai da daidai ita sai ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sannan idan mai gaisuwa ce da kai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, kaga bai bar wani ragowa na abin da zaka tsara ba, sai ka ce wa alaikum, ka ɗauke shi, ka mayar da daidai ita kenan. A can gurin ka mayar da wadda ta fita dan ya bar maka ragowar wuri, ya bar maka rarar wuri da zaka. A nan gurin kuma bai rage sauran space ba, duk gaba ɗaya ya cinye, ya haɗiɗiye kalmomin da ake amfani da su wajen gaisuwa. Dan su kenan magana ta riga ta kare, ba za ta ƙara wata kalma ba wadda ba ta tabbata ba a shari'a. Ina fata an fahimta. Shine wa idza huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Lalle Ubangiji subhanahu wa ta'ala kana ala kulli shay'in hasiba, ya kasance mai hisabi ne akan kowane irin abu, ko masani ne akan dukkan kowane irin abu. Lafazin alhasib ana fassara shi da hisabi, sannan ana fassara shi da sani, wanda sani din ke sa a yi hisabi, dan ba a yi hisabi sai abin da aka sani. Allah ko ya san kowane irin abu da mutane. Wannan tana ɗaya daga cikin ayoyi da suke nuna ladabin gaisuwa a tsakanin musulmi a tsakaninsu da juna. Ma'ana lokacin da aka gayar da kai, lallai kamar yadda kai. Sannan wajen mayarwa din, ko ka yi da lafazin da ya fi naka wanda aka yi maka, ko kuma ka yi da daidai lafazin da aka kamar dai da muka buga misali. Waɗannan hadisai masu ɗimbin yawa wato sun nuna muhimmancin gaisuwa. Sannan wajen gaisuwa kana da damar ka ce assalamu alaikum bil alif wal lam, kana da dama kuma ka ce salamun alaikum bi ghairi alif wal lam, domin kowanne ya zo cikin alqur'ani. Wancan ya ce wassalamu ala man ittaba al-huda, lafazin assalam bil alif wal lam. Salamun alaikum kuma tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salamun wa a'adda lahum ajran karima. Tahiyyatuhum fiha salamun wa akhiru da'wahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Salamun qawlan min rabbir rahim. إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين. Lakan lafazin salam ba tare da alif da lam ba, wato ka ce salamun alaikum, sai dai wajen furta shi dole zai kasance kayi tanwini akan mim, salamun alaikum. Amma salamu alaikum wannan Hausa ce, ba larabci ba ne. Ko dai ka ce assalamu alaikum ko ka ce salamun alaikum. Amma salamu alaikum ina Hausa ce, ba larabci ko ba tsakani da Allah, babu wannan a cikin larabci. Hausa ce tsabagen kawai. Amma salamun alaikum yau larabci.
Assalamu alaikum larabci, ko wancan ko wancan, ina fata an fahimta. Cikin duk wanda kai yayi. Kuma ladabin sallama ya nuna cewa wanda yake haikan abin hawa shi zai wa na ƙasa, yan kaɗan su za su yi wa masu yawa, wanda yake tafiya shi zai wa wanda yake zaune. Kuma ladabin sallama ya nuna cewa lokacin da ka tashi yin sallama ba sai wanda ka sani ba, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, duk kowa zaka masa. Duk wanda ka gama da shi zaka ce da shi assalamu alaikum. Kuma ladabin sallama ya nuna cewa idan ka zo wajen mutane zaka ce assalamu alaikum sannan ka sannan kuma in zaka tafi jama'a assalamu alaikum za ka tafi. Manzon Allah ya ce ta farkon ba ta fi ta biyun muhimmanci, wadda kai lokacin za ka shigo muhimmancin ta bai tsara wadda kai lokacin za ka in ka shigo salamu alaikum za ka zama assalamu alaikum, ko wanda za ka yi wa mutane sallama kafin ka zo ko kafin ka wato ainihin ka. Sannan ladabin gaisuwa din ya nuna mana cewa inda za mu haɗu da kai sau 10 a yini duk haɗuwa sai mun yi sallama. Kai inda zan rabu da kai bayan minti 5 in sake dawowa sai kuma na yi sallama. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kamar yadda Imam al-Bukhari ya rawaito cikin al-Adab al-Mufrad, sai yana tafiya da dan uwansa su biyu kamar yanzu ne da Malam Sa'idu, muna tafiya sai ga itaciya a gaban mu, sai ya bi ta damar ta ne na bi ta hagu, lokacin da ya biyo na biyo sai kuma mun sake sallama assalamu alaikum wa alaikum assalam. Kaga wannan sai ne kamar da abun wasa ne ko abun da, amma haka sabon manzon Allah saboda muhimmancin sallama. Ina fata an fahimta. Malamai suna tattaunawa namiji na iya wa mace, mace ta ina iya wa namiji ko ba za su yi wa juna ba. Zance mafi inganci namiji zai iya wa mace, mace za ta iya wa namiji. Sai dai kuma kowanne ya kasance yayi da ikhlasi. Abin nufi idan mace za ta yi, kar ta ce za ta kera murya ta yi siririyar murya don jan hankali. A'a. Assalamu alaikum. Ko kuma ce wa alaikum assalam. Amma idan kika kashe murya kika ce wani salamu alaikum, kin ga ake ma kin san ki ba dan Allah kike. Saboda kai ma idan kike wani murya wajen ansa wa alaikum da wani sanyin murya kai ma ka san ba dan Allah. Da haka ta yi murya wadda take maza maza, ba shiga ba fita, da an yi an san ba wasa, jantin jantin ba wasa. Amma kai ma kuma idan ka tashi ansawa sai ka ansa wato da kalma da ta dace. To malamai suka ce idan an yi haka babu laifi, amma matuƙar zaki tashi yin murya ko ki kore murya sirriyar murya to bai halatta ba, tunda Allah ce fala taqba'na bil qawl fa yatma allazi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Ku daina sassauta muryar ku, dan idan kun yi haka dan ku mata waɗanda ke da kwaɗayi sai su kwaɗaitu game da ku, waɗanda ke da cutar zuci ta sha'awa sai su kwaɗaitu game da ku. Da haka namiji zai iya wa mace, mace za ta iya wa jama'a namiji in dai an tsarkake niyya. Sannan namiji na iya wa taron mata masu yawa, mata masu yawa na iya wa namiji su kaɗai. Wannan mun babu aula tunda ɗaya da ɗaya ma sun yi, ballantana kuma ɗaya da yawa taron mutane da yawa ko taron mutane da yawa da yawa mace ɗaya, wannan duk babu laifi. Duka dai babban abin da ake so idan an samu bambanci tsakanin jinsi ya kasance an yi da kyakkyawan niyya, ba a yi da muryar da suke za ta jawo hankalin wanda aka yi wa sallama ba. An yi ne kawai don isar da sako da musulunci. Don sallama ɗin tana da muhimmanci a cikin rayuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cikin hadisi yake la tadkhulul jannata hatta tu'minu. Ba yadda za ku shiga aljanna har sai kun yi imani. Wala tu'minu hatta tahabbu. Ba yanda za a yi kuma ku yi imani har sai kun zanto masu ƙaunar juna. Awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum. Shin kuna so in nuna muku wani abin da idan kun yi shi za ku zama masu son juna, ƙaunar juna? Sahabbai suka ce faɗa mana. Sai ce afsu salama bainakum. Ku yaɗa sallama a tsakanin ku. Abdullahi bin Salam yake cewa lokacin da manzon Allah ya zo Madina, kaga shi lokacin da musulunta fi Abdullahi bin Salam ya ce ina ganin fuskar sa a karan fari na tabbatar wannan ba fuskar makareci ba. Fuska mai annuri, fuska mai ban sha'awa, mai ban kai, bai kama da makareta ba. Yace sai kuma na matsa kusa da shi yana magana. Farkon abin da na fara ji ya shiga kunne na na maganarsa. Yana cewa ayyuhan nas, kulul arham wa aqimu ta'am wa afshu salam wa sallu bil layli wan nas niyam tadkhulul jannata salam. Yace ya ku mutane ku sada zumunci, ku ciyar da abinci ga wanda baya da abincin, sannan ku yaɗa sallama a tsakankanin ku da juna, za ku shiga aljanna tare da sallama din ko tare da abinci. Ma'ana cikin abin da manzo Allah ya kwadaitar da mutane akwai yaɗa sallama. Idan an riga an sadu da juna, namiji da namiji, bayan wannan ya ce assalamu alaikum, wancan ya ce wa alaikum salam, musafi ne kuma su musafa, wannan ya ba wannan hannu su gaisa, abokinka ne, mahaifinka ne, ina fata an fahimta, a sirikinka ne, wanka ne, kaninka ne, ka ba shi hannu ku gaisa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cikin hadisi ba waɗansu mutum biyu da za su haɗu da juna sannan su yi musafaha lokacin da suka haɗu bayan sun yi sallama, face sai an gafarta musu kafin su rabu daga wajen. A wajen kafin su rabu gafara za su samu.
To wannan duk wanda bayan an ce assalamu alaikum sai aka yi musafaha da juna ke. Kaga dan mun haɗu da surukan mu al'ada ba a yi musafaha. Wani ma ba a yin sallama din, wani ma in yi hanji surukinsa in shi ya bi nan shi wannan sai bi nan suna wasan ɓuya. Wanda ya zama al'ada ce. Amma a gaisa a yi musafaha a yi sallama shi ne. Ina fata mun fahimta. To dan haka hukunce hukuncen dai sallama suna da faɗi. Imam al-Qurtubi ya yi lawata harshe a nan gurin. Haka idan mutum yana son ya samu asa da hadisi masu ɗumbin yawa sai duba littafin Imam Bukhari al-Adab al-Mufrad. Yana ɗaya daga cikin mafiya ko kuma dai cikin littattafan da suka tara hadisai masu ɗumbin yawa da cikin bayanin sallama da hukunci. Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Allah ta Allahu la ilaha illa hu la yajma'annakum ila yawm al-qiyamati la rayba. Allahu Allah madaukakin sarki la ilaha illa hu ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi. La yajma'annakum lalle zai tara ku ila yawmil qiyama ya zuwa ga yinin nan na tsayuwa shine yinin ranar tashin kiyama. La raiba fihi wanda babu kokonto dangane da zuwansa tabbas yini ne da Allah ya tanade shi kuma zai. Wa man asdaqu min Allah hadisa wane ne yafi Allah gaskiyar zance? Ai babu wanda yafi Allah gaskiyar zance. Sai Allah ya
وما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم ما كسبوا. أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله. فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا.
Ubangiji fama lakum fil munafiqina fi'atayn kun me ya shafe ku kuka kasu gida biyu dangane da lamarin munafikai? Munafikan da lokacin da za a tafi yaƙin Uhud manzo sallallahu alaihi wa sallam ya fita bayan gari, Abdullah bin Ubay bin Salul ya roƙe su suka dawo gida. Suka ce su ba za a tafi ba tun da dai sun ba da shawaran a zauna cikin garin Madina kar a fita, amma da ƙarshe aka ki karɓan shawaran sa aka ce sai an fita ko ba za a je yaki. Da haka sai suka zame suka dawo baya. To sai musulmai suka rabu gida biyu, waɗansu suka ce ranan da suka yi ko sahabbai din game da munafikai shine Allah ke zargin su a nan. Fa ma lakum fil munafiqina fi'atayn. Yo me yasa har kuka zama gida biyu dangane da lamarin munafikai? Har yanzu bai bayyana ba gare ku cewa kafirai ne, bai bayyana ba gare ku cewa mukiyan ku ne, bai bayyana ba gare ku cewa so suke su ga faduwar ku da karewar ku, ba ku fahimci wannan ba? Wallahu arkasahum bima kasabu. Ubangiji ta'ala ya mayar da su cikin kafirci bima kasabu a sanadiyar mugunyar aikin. Shine arkasahum daga arriksi, lafazin arriksi da arrijiki da arriksi, ma'ana Ubangiji ya aukar da su ya mayar da su cikin arriksi wanda shine azaba ko kace shine datti. Idan kuma an fassara shi da datti yana nufin kafirci, domin kafirci datti ne. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal mushrikuna najasun, shine ma'anan wallahu arkasahum bima kasabu. Aturiduna an tahdu man adalla Allah, to so kuke wai ku shiryar da wanda Allah ya riga ya batar da shi? Ubangiji ta Allah ya riga ya kaddara cewa su fatattu ne, halakakku ne. Har yanzu dan su daga cikin kawai dan sun ga imanin baka sun ɗauka mummune ne su. Shine aturiduna an tahdu man adalla Allah wa man yudlil Allah falan tajid lahu sabila.
Dukan wanda Ubangiji ta'ala ya riga ya halakar da shi, babu yanda za a yi ka iya sama masa tafarki na shari'a. Waddu law takfuruna kama kafaru, su kafirai sun so ina ma a ce kun kafirta, kama kafaru, kamar yadda kuka kafirta, fatakununa sawa'a, ko da su ku zama ɗaya. Su munafikai sun so ina ma a ce kun bi su, ko da su duk ku zama ɗaya, ko dare daga bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko rabu da shi, ku ƙyale shi kadai. Irin yadda suka haka sun so ko musulmai su haka. Duk wanda ragwancin sai hana shi fita jihadi, so yake sauran su su fita. Duk wanda yake taimakon addini, so yake sauran su tarayya da ke wajen rashin taimakon addini. Shine wa dole takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Wala tattakhidhu minhum awliya'a hatta Allah, har sai sun yi hijira daga garin da suke sun zo garin da manzon Allah yake an asasa daula ta musulunci. Fa in tawallaw, in ko suka juya baya ba su yi imanin ba, ballantana batun hijira din ya zo, fa khuduhum, ku kama su a matsayin fursunonin yaki, waqtuluhum, ku kashe su, haifu wajadtumuhum, a duk inda kuka same su. Wala tattakhidhu minhum waliyan wala nasira, kada ku ce za ku riki majibincin lamari a cikin su, ko da akwai dangantakar jini, ko da akwai hulɗa ta kasuwanci a ciki. Sannan kuma kar ku ce za ku riki wato mataimaki a cikin su. Sallatin.
قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حسرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا.
Ubangiji ce illal ladzina yasluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, sai dai waɗanda suka sadu ko suka tafi ila qaumin zuwa ga mutanen da bainakum wa bainahum mithaq, a tsakaninku da su akwai alkawali na zaman lafiya. Aw ja'ukum, ko kuma waɗanda suka zo muku, hasirat suduruhum, wato ainihin zukatansu na kunci da takura, an yuqatilukum, a ce su yaƙe ku, aw yuqatilu qaumahum, ko kuma a'a su je su yaƙi mutanensu. Ba za su iya yaƙar ku ba, haka ba za su iya zuwa su yaƙi mutanensu. To irin waɗannan su ba za ku ce ku yaƙe su ba, su ba za ku ce wato ainihin ku ribace su ba a matsayin fursunonin yaƙi. Ina fata mun fahimta. Ubangiji ta'ala ya yi umarni ga mummunai cewa su yaƙi kafirai. Qawlan wahidan fa khuduhum wa ahsuruhum wa qawlu lahum kull marsad, kamar yadda suratul Tauba ta yi bayani. Fa in tawallaw fa khuduhum waqtuluhum haythu wajadtumuhum, kamar yadda wannan sura tana ta yi bayani. Idan suka juya baya, ku yaƙe su, ku kama tsayin fursunonin yaƙi a duk inda kuka same su. Haka dai hukunci. To sai Allah ya togace waɗansu daga cikin su banda su. Su wane ne waɗanda aka togace aka ce banda su? Iri biyu ne. Na farko, waɗanda su abokanan yaƙin ku ne, amma da suka ji za ku yaƙe su sai suka garzaya wajen waɗansu wanda kun yarjejeniya ta rashin yaƙar juna ko da su. To tunda sun je garin da ku da masu wannan garin akwai yarjejeniya ta rashin yaƙi, ta sulhu, ta tsagaita wutar yaƙi zuwa tsawon shekaru kaza, to ko da wanda kuke yaƙa ya je garin, to ba za ku bi shi garin ku yaƙe shi. Shine illal ladina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaq. Kashi na biyu cikin waɗanda ba za ku yaƙa ba, aw ja'ukum hasirat suduruhum an yuqatilukum aw yuqatilu qawmahum. Waɗansu daga cikin kafirai waɗanda su ɗan zaman lumana, idan su ba za su bi ƴan uwansu ba lokacin da za a zo yaƙar su, dan ba sa son a yaƙe duk da ba addinin ku ba, ba sa son fitina, ba sa son rikici, hana ƴan uwansu ma suke dan me za a yaƙe ku, amma tunda sun fi ƙarfin su sun ƙyale su, ba za su yi su taimaka musu. Sannan kuma su ba za su iya zuwa su haɗa ƙarfi da ku dan a yaƙi ƴan uwansu ba, tunda ba addinin ku ɗaya da su. To irin waɗannan kafirai idan kun tashi yaƙi kuma ba za ku yaƙe su. Shine au ja'ukum, ko irin kafiran da suka zo muku, hasirat suduruhum, ma'ana saqat suduruhum, zukatansu sun kuntata, sun rasa ya za su an yuqatilukum, su dai ba za su iya yaƙar ku ba, aw yuqatilu qawmahum, su kuma ba za su iya yaƙar ƴan uwansu. To irin waɗannan kafiran duk da ba musulmai ba ne ba, ba za ku yaƙe su ba in kun tashi yaƙi na musulmi. Ina fata an fahimta. To kaga wato adalci na addinin musulunci.
Ashe lokacin da aka ce ayi yaƙi, akwai adadin da ake yaƙa, akwai waɗanda ba a yaƙa. Idan an tashi yaƙi na farko ba a kashe mata, ba a kashe yara ƙanana, ba a kashe dattijai waɗanda sun gajiya ba ma sa iya komai suna gida a zaune. Sannan dukkan wanda ya je killace kansa a ɗakinsa na bauta yana ta ibada su kaɗai, duk da shirme yake ba ibada ta ba musulunci yake ba, amma ba za a je a yaƙi. Waɗanda ake yaƙa mazaje waɗanda suke da makami sa iya ɗaukan makami a yi faɗa da su, su ne za ku yaƙe. Kuma ko da su idan an yi takarda ta suke totar yaƙi bai halatta ku yaƙe. Kuma ko da su idan su sun ware kansu daga cikin sauran dangin su ba sa so a yaƙe su, kuma ba za ku yaƙe su. Dan Allah wani irin adalci ne wannan? Da wuya ka samu adalci a cikin waɗansu addinai in ba musulunci ba irin wannan. Wato kaga addinin musulunci na lura da kowane irin abu, na lura da kowane yanayi. Amma lokacin da Amerikawa suke jefa bam a Iraki, suke jefa bam a Afghanistan, suna ware hatta jarirai wanda yake ciki ma ba a haife shi ma ba su yi expecting ɗinsa ba cikin wanda suka jefa bam. Ballantana wanda yake masallaci, ballantana wanda yake ɗakin mace ko namiji kowa. To amma irin waɗannan suna za su riƙa kururuta yaƙin wai ƴancin ɗan adam. Ina ƴancin ɗan adam yake a cikin lamarin su? Su rusa gidajen mutane, su ɓata ruwan mutane, su yanke wutar lantarkin mutane, su kashe wannan, su dasa wannan, su yi wannan. Har yanzu a Vietnam ana haihuwar yaro da kunne ɗaya ko da ido ɗaya saboda makamai masu guba da suka yi amfani da su a wajen. Har yanzu tasirin abin na nan. Har yanzu a Japan akwai inda idan fulawa ta fito sai an je an yi bikin fulawa ta saboda ƙasar wajen ma an mata ta'addanci, an gurɓata yanayi ta yadda ba za su iya fito da tsiro ba ko da ruwa ya sauka. To waɗannan su ne za su ce wai ai su ne masu kare ƴancin ɗan adam, su ne wato abin da ɗin demokarasi, masu tabbatar da adalci. Ƙarya ce kawai, dokin bai baki dai ya fi gudu, shi yasa su faɗa abin da suka faɗa. Amma addinin musulunci shine addini na adalci wanda babu zalunci, kuma addinin da yake auna kowane irin abu ta fuskar da ta dace. To irin waɗannan sunfi guda biyu da aka faɗa, wannan ba za ku yake su ba. Shine ma'anar illal ladzina yasluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaqun aw ja'ukum hadrat suduruhum an yuqatilukum aw yuqatilu qawmahum. Sai Allah ce walau sha Allah, inda Allah ya ga dama, la sallatahum alaikum, da sai ya ɗora su kafirai din akan ku, falaqatalukum, kuma da sun yake ku sun karkace. Fa in itazalukum falam yuqatilukum, da haka idan suka nesance ku suka kiyakar ku, wa alqaw ilaykum salama, suka miƙa muku magana ta bayanin sulhu cewa zaman lafiya za su da ku, fa ma ja'ala Allahu lakum alaihi sabila, Ubangiji bai sa muku dama ta ku kuma ku ce sai kun yake su. Idan suka yi tsaranda suka miƙa wuya suka ce mu ba ruwanmu, duk da ƴan uwanmu suna yaƙar ku, mu ba ruwanmu, mu mutane gari kaza ne, mu mutanen unguwa kaza ne, ba za mu shiga cikin wannan fitina ba. To ba ruwanku da su, ba za ku yaƙe su ba. In kun yaƙe su kuma kun ci amana su. Allah
تجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم وخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا.
Ubangiji ce satajiduna akharina, za ku samu waɗansu nau'in kuma daga cikin su kafirai, yuriduna an ya'manukum, su suna son su amintar da ku, su ce mu ba za mu yake ku ba, za mu faɗa da ku ba. Wa ya'manu qaumahum, kuma suna so su amintar da mutanen su, su kwantar musu da hankali. To kaga ba wahala a duniya ka samu mutum biyu kishiyoyin juna kuma kana so ka kwantar musu da hankali. Dan abin da wannan ke so ba shi wannan ke so, abin da wancan ke ki shi kuma wancan ke so. To dan haka suna da wahala. Su suna son su zauna lafiya da ku, amma kuma suna son mutanen su ma su yarda da su. Kullama ruddu ila alfitnati urkisu fiha, yayin da duk aka yi ƙoƙarin mayar da su cikin fitina, shine cikin kafir, aka tallata musu yaƙar ku, urkisu fiha, sai su ji kamar sun yadda sun gamsu sa iya yaƙar ku din. Amma in sun zo kuma sai su ga ba za su iya. In an zuga su, an zuga su, sai su ji kamar su ɗauki makami. Fitina ɗin tana shiga cikin zuciyarsu, tasirin zuga na kama su, amma kuma duk da haka in sun fito sai su kasa fitowa in a yaƙe su tare da su. Akwai waɗanda su suna nan haka a tsaka-tsakiya haka.
Kaga waɗancan su sun riga sun faɗa kaulan wahidan ba za su yake su. Ina fata mun fahimta. To su irin waɗannan na biyu wanda suke taraddudi, wanda fitina na saurin shiga cikin zukatansu, zuga na saurin kama kwakwalansu, fa in lam ya'tazilukum, in har ba su fito fili sun ce sun nesance ku ba, wa yulqu ilaykum salama, in har ba su fito fili sun ce sun aiko muku da sako na zaman lafiya tsakanin ku da su ba, wa yakuffu aydihum, ba su fito fili sun ce mu fa ba za mu yaƙe ku ba, shiru kawai suka yi, ba su ce ba za mu yaƙe ku ba. An gane ku? To irin waɗannan fa khuzuhum, ku kama, wa qtuluhum, ku yaƙe su, ay su takastumuhum, duk inda kuka same su. Dan ba ku da tabbata kansu, dan za a iya bi ta kansu ai muku illa. Dai idan an zuga su za su ce wallahi aje, wallahi aje, in an fito sun tsaya suna cewa to aje ko ba aje ba. To irin waɗannan karku amince. Waɗancan kan sun riga sun yadda ko mai ɗan uwansu za su faɗa musu, faɗa musu, amma su ba za a yaƙe su. To irin wannan sai ku zauna lafiya da su. Amma irin waɗannan fa khuzuhum waqtuluhum haythu saqiftumuhum wa ulaikum ja'alna lakum alaihim sultanan mubina. Waɗannan kam mun sanya muku hujja mabayyaniya akan cewa ya halatta ku yaƙe su. Sai
ما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا، فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة، وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة، فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله، وكان الله عليما حكيما. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Ubangiji cewa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan, bai dace ba ga mummuni ya kashe mummuni. Lafazin ma kana baya nuna annafi, kore abu. Abin da yake nuna wa ma sahha wa mastaqama, bai inganta ba, bai kuma dace ba, haramun ne li mu'minin ga mummuni an yaqtula mu'minan, ya ce zai kashe mummuni dan uwansa, illa khata'an, sai dai fa in hakan ya faru ne bisa ga kuskure. In ya faru bisa ga kuskure, ba zaɓin sa ba ne, ba yardarsa ba ne, to wannan kuma daban. Da haka wa man qatala mu'minan khata'a, wanda ya kashe mu'mini bisa ga kure, fa tahriru raqabatin mu'mina, wajibi na farko da ke kansa shine yantar da bawa mu'mini. Idan an ce bawa mu'mini, ya iya zantowa mace, ya iya zantowa namiji, ya iya zantowa baligi, ya iya zantowa wanda ba baligi ba. Matukar bawa ne mummuni, lokacin da ka kashe mummuni, farkon abin da zaka shine yantar da bawa mummuni. Abu na biyu, wadiyatun musallamatun ila ahli, da kuma diyya wadda za a miƙa wa iyalin wanda illa an yasadda, sai fa in sun yi sadaka da ita sun ce mun yafi. Ma'ana lokacin da ka kashe mutum, haƙƙi biyu ne a kanka. Haƙƙi na farko, haƙƙin Allah madaukakin sarki. Haƙƙi na biyu, haƙƙin dangi na mutumin da kake. Haƙƙin Allah shi ne sai kai kafara. Kafara nan ita ce yantar da bawa mummuni. Idan ka kasa yantar da bawa mummuni, sai kai azumi na wata 2 a jere, kamar yadda bayani zai zo nan gaba. Haƙƙin iyaye ko ƴan uwan wanda aka kashe shi ne sai ka biya diyya na mutumin. Kuma ya danganci ne aka sa maka. Diyyar raƙuma aka sa maka, kaga raƙumi 100 kenan. Diyyar kuɗi aka sa maka, sai a yi lissafi. A'a, diyyar tumaki ko awaki aka sa maka, to sai a yi lissafi. Menene za ka biya diyya? Sananne ne dai diyya a cikin addinin musulunci.
Kuma takan canja dangane da canji na kuɗi daga shekara zuwa shekara. An gane ku? Illa an yasaddaqu, sai in suke sun yafi. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum, in wanda ka kashe din bisa ga kure yana cikin mutanen da yan adawa ne gare su, wato danginsa gaba ɗaya ba musulmai ba ne, wa huwa mu'minun alhali ko shi mu'mini ne, fa tahriru raqabatin mu'mina, to zaka yantar da bawa mu'mini wato a madadin su. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaq, idan ko ya kasance daga cikin mutanen da akwai yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninku da su, alkawalin zaman lafiya tsakaninku da su, an gane ku, wato shi mummuni ne, su ɗin kuma ƴan uwansa gaba ɗaya kafirai ne, amma ba kafirai da suke yaƙar ku ba, wanda akwai yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninku da su. Fadiyatun musallamatun ila ahli, to a wannan lokacin zaka bayar da diya wadda za a miƙa wa iyalin, wa tahriru raqabatin mu'mina, sannan zaka yantar da bawa ko mu'mini. An gane ba mu'mina? Wa tahriru raqabatin mu'mina, wato zaka yantar da bawa mu'mini. An gane ku? Faman lam yajid, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wanda ko bai sami iko haka ba fa siyamu shahrayn mutatabi'ain, sai ya azumi na wata biyu a jere suna bin juna, tawbatan min Allah, dan tuba zuwa ga Allah. Wa kana Allahu aliman hakima, Ubangiji ta'ala ya kasance masani sannan ko mai hikima. Wato a nan gurin ku lura da abin, haƙƙi biyu ne kan mamaci. In dai mamaci da aka kashe bisa ga kuskure, wannan mamaci ne bisa kuskure ka kashe shi, to haƙƙi biyu ne akan. Haƙƙi na farko haƙƙin Allah, wanda shine za ka yi ne yantar da bawa mumuni, in ba ka da wannan sai azumin wata biyu a jere. Haƙƙi na biyu shine haƙƙin wa? Ƴan uwansa. To ƴan uwansa ɗin nan kashi uku ne. Kashi na farko, in sun zanto musulmai, za ka bayar da cikakkiyar diya gare su, sai in sun ce mun yafi, to kaga diya ta faɗa kanka, sai kawai ka je kai kafara shi. Ta iya wa shi musulmi ne, amma su ɗan uwansa kafirai ne waɗanda suke faɗa da su. To a nan gurin sai dai ka ‘yantar da bawa mummuni kaɗai, amma ba za ka biya diya ba. Dai idan ka biya diya, wurin wa za ta tafi? Wurin ‘yan adawar. To sai su yi amfani da ita wajen yaƙar. To shi ne hikima da ba za a ba su. Ko kuma shi musulmi ne, danginsa kafirai ne waɗanda ake zaman amana da ba sa yaƙar su, ba kwa yaƙar, zaman amana ake so da su. Ina fata an fahimta. To nan gurin za ka ba su cikakkiyar diya na wannan musulmi da su waɗannan wanda ba musulmai ba, amma tunda suna zama amana. An fahimta ku? To akwai kashi na gaba wanda malamai suke kawowa, shine ya zanto cewa shi wanda ka kashe din ba musulmi ba ne, ba mummuni ba ne. Ina fata an fahimta. To za ka biya diya ko ba za ka biya diya? Maganar kafara dai Allah bai magana. Idan ka kashe kafiri ba wani kafara na azumin wata biyu. Eh, idan ka yi azumin wata biyu dan ka kashe ya zama shi da musulmi duk ɗaya kenan. Allah kuma ya ce la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati hum, ya za su daidai? Ba za su daidai ba. Ina fata an fahimta. Masal fariqaini kal a'ma wal asammi wal basiri was sami hal yastawiyani masala afala tadhakkarun, ba za su daidai ba. To sai ya rage mai sai diya. Za ka biyo ƴan uwansa diya in ba kwa yaƙi, ƴan kafiran amana ne. To amma diyar da za ka ba shi, nawa za ka biya? Diya daidai da ta musulmi? To a nan malamai suka yi saɓani. Waɗanda suka ce diya za a ba diya daidai da ta musulmi, waɗanda suka ce rabin diyar musulmi, waɗanda suka ce ɗaya bisa ukun diyar musulmi. Haka Ibn Kasir ya kawo waɗannan maganganu guda uku. Kamar ka tambaye shi ce a wurinka wanne ya fi, sai ce na riga na yi bayani a sharhin Bukhari mai tsawo, ka je ka duba sharhin Bukharin sa, kuma an nema an rasa. Ballantana a je a binciko me ya ce a can gurin, sai ya ba da reference da littafin da sharhin Bukhari. Ina fata an fahimta. To da haka sai mas'ala ta zanto ana tattaunawa a kai kan cewa ta ɓangaren diya za a daidaita su ko ba za a daidaita ba. Na fi gamsuwa da ra'ayin da ke cewa ba za a daidaita su ba, tunda ba sa zama daidai tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Har abada ba za su zama daidai ba, ko a duniya ko a lahira, cikin kowane irin hukunci. To wannan ana magana kan kisa wanda yake na me? Na kuskure. Hukuncin mutum. Amma akwai kisa na ganganci, ayar da ba za ta yi bayani ba, za mu shige shi ba. Sannan akwai kisa wanda ake kira shibhul amdi, wanda yayi kama da ganganci.
Shi ma ba za mu yi magana su sai gobe in Allah ya kai mu. Ban gan shi a cikin aya ba, amma hadisi sun nuna shi. Kisa na kuskure kowa ya riga ya sani, ka taho da mota ba da niyya ba ka kaɗe mutum. A'a, ka harba fari da baka za ka harbi barewa sai ta je ta samu wani mutum a gona ta ba da niyya. Ka harba bindiga ka harbi tsuntsu, bullet ɗin ya je kashe wani. Kaga duk wannan kuskure ne, ba da niyya ba ne. Ka ɗan dungure mutum sai ya faɗi. Ka dake shi da wani abin da baya kisa, bulala ba ta kisa, kana dukan shi da bulala sai ya mutu. Kaga duk wannan na kuskure ne. To shine za a yi wa waɗannan ababen guda biyu. Amma kisa na ganganci da ya hakikanin bayanin sa, kisa mai kama da na ganganci da ya hakikanin bayanin sa, wannan sai ya mutum gobe idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hajiru fi sabilillah. Ubangiji ce kar ku riƙe masoya a cikin su har sai sun yi hijira dan.